Suke la ya'suna Allah ma amarahum yaf'aluna ma yu'maru. Tashi. Kamar gina, kamar gina, ka zauna ka yi tsoro tsoro a gabansu. Za ka iya ba da amsa abun da ka rayu a kai, ba dama ka canza. Da gani ba za ka iske likitoci na ba da wani abu misali, abu misalin nan nasu babba ne. Za ka iske idan aka danna mutum alluran mutuwa, alluran nan mai kama da mutuwa, karamar mutuwa, mautu ta sogora ɗina, za ga nan ta kawai mutum ina fa macen, za ga yana ta tilawan Qur'ani. Zuciyarsa yana tila in tasbih na la ilaha illallah wahdahu la sharika lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli la ilaha illallah wahdahu la sharika. A daga hannu aje sharaf, a daga wannan kafa sharaf, a ɗauko ta a fafe cikin, a ɗauko hanta, a ɗauko wane ne a wanke, ina ta yi. A mayar, a wanwanke, a haɗa, a ɗinke, a yi menene, a bari yana ta salati. In yi ɗan shiru yana tashi farkowa dama ina buɗe da ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa huwa ala kulli shay'in. Amma kaga mai jin kiɗa? Ko da a ɓoye ne haka za ka tashi mutum yana jin kiɗan ɗin. Haka zai tashi da waƙan Indiya ko da waƙan irin fasikan nan 'yan wasan kwaikwayon nan, da shi mutum zai tashi. Da ita ce a bakinsa. Yana tashi ana tashi kawai bai san kowa ba sai dai dirama kaza. Ya san mai wasa kaza, ya san ɗan ƙwallo kaza, ya san wane ne kaza. Ana maganan Annabi Muhammad ni ban san shi ba. Na ga mutane da suna ta fafutuka a kan shi a duniya. Wannan yana Muhammadu Rasulullah, wancan yana Muhammadu Rasulullah. Na ga suna ta fama amma ni na ƙwallo na. Ni na nan wurin dirama ta. Nasa duk aika-aika da zai kare shi. Yassa duk fasikanci da za su ba abin da bai dame shi ba. Wal ansab, da neman masu goyon baya, neman jama'a, neman suna. Wal junudu, da neman dakaru, musamman ainihin masu mulki. Wal khadam, da neman ma'aikata. Masu wanki, masu dafa abinci, masu gyara gado, masu wane ne, masu gyara gida, har da masu yankan fulawa, har da masu ba fulawa ruwa. Amma za ka je can ba kowa, haka za ka tashi. Daga kai sai aikinka na alheri. Walja wancan kuma so ike shi dai kawai a girmama shi. Wa gairu zalika baya duba ni ba abun da ya fi takaici kaga a ce mai bin manzon Allah a same shi da takabburi. To wai kai a rayuwar annabi me ka koya a ciki? Sai kai ku kwashe wannan, kai ku kwashe, shi ba zai ɗauki komai ba. In bai ɗaukan komai sai dai ce ku kwashe wannan, ɗauko wancan, kai ɗauko wannan. To ba za ka ji nauyi ba yanzu misali a ce maka ka ɗoro wa yara kaya ka wuto gaba kana tafiya zagwai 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 zagwai. Kai ba za ka ɗauko ko ɗaya ba. Ka ɗoro musu kaya kai ka wuto. Kana ga annabi na yin haka? Ka duba fa ainihin me yake da suna Abu Hurairah ne na jin aka ba shi gwamnan Madina, ya je ya zo da ice daga daji. Gwamna ko da ba gwamna ba, Abu Huraira a matsayinsa na malam Abu Huraira. A hadisai yana da kaza, menene yana da kaza, amma ba ma ya zo ne ya ɗauko icen a matsayin malam ba, ya ɗauko icen a lokacin an ba shi riƙon Madina. Shi ke ce mutane ku gafara wa mana sarkin musulmi wuce. Kai. Mu dai ba mu san ta bakin malam Salo yake cewa ai wai kuwa muna ko da rabo a lahira da Allah yi mu haka. Wa gairu zalika mimma yaqsudu minhu mukathara, wanda ake nufin neman yawa daga gare shi. Kullu wahidin lil akhar, wannan na sai fi wancan, wannan na sai fi wancan jama'a. Har ɗalibai mutum ba so yake ce ya fi wancan ɗalibai, wannan na fi ka ɗalibai. Walaysa al maqsudu minhu, ba shi ake nufi ba wajh Allah minhu wajh Allah. Wanda walaysa al maqsudu wajh Allah minhu, ya zama ba neman yadda Allah ake da shi ba.
Wani bawan Allah na jin a cikin Shifa ne kawai ne ya tara sojoji, ya horar da su, ya horar da su, ya horar da su. Aka koma aka yi fareti za a tafi yaƙi. Kawai dai kalli yaran da ya horar, ya kalli kasa sai fashe da kuka. Ya ce ji ya zai ce ina ma manzan Allah na nan kafin in fita yaƙi nan gabatar da su ga manzan Allah tukuna. In manzan Allah ya mutu ai ga yaƙin zai je, amma a lokacin sai da ya cije sai ce Allah zai gani. Wa sayarallahu amalakum wa rasuluhu. Imalu. Allah zai gani.